Sai mai fashin baki.
To ba shi leƙa Gabas ta Tsakiya, a Hezbollah dai ta naɗa Na'im Qasim sabon wanda ya gaji shugabansu wanda Isra'ila ta kashe, wanda Isra'ila ta kashe, ai Hezbollah, Hezbollah, Hassan Nasrullah.
a matsayin wanda ya gaji Okay, Hezbollah.
Eh, Hezbollah, Hassan Nasrullah wanda aka kashe, ta ayyana Na'im Qasim a matsayin shine wanda zai gaji wannan kujera. A ɓangare guda kuma ana magana akan daga jiya zuwa safiyar yau ɗin nan wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a arewacin Gaza da kuma yankin Lebanon, an halaka kusan mutane 150 a waɗannan har-hare. Watakila Babash, ya ka kalli waɗannan abubuwa da suke nema su ci su cinyewa a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya?
To, kamar yadda muka saba, kamar mu fara da Hezbollah ɗin da kai magana. Su Isra'ila sun yi celebration, sun yi biki a lokacin da aka kashe shugabannin Hamas da shugabannin Hezbollah. Kuma murna ce wadda Bahaushe ke cewa yaro bari murna, karanka ya kama zaki. Ai matsala ce suka fara sake tono kansu, abun nan da ake kira Pandora's box, gidan rina. Kasan kana budewa tana ciki, to da kanka za ta fara. Saboda matsayin da Hezbollah da Hamas suke da kafuwarsu a matsayin ƙungiyoyi na yaƙar zaluncin da wata ƙasa take a wani yanki, abinda Bani Isra'ila, ƙasar Bani Isra'ila take, ba abu ne wanda za a iya ganin bayansu. Kamar yadda Ayman al-Zawahiri, na biyu daga cikin manyan jigajigan ƙungiyar Alƙa'ida ta Usama bin Laden, sanda aka yi hira da shi a jaridar Washington Post bayan Amerika ta yi kirarin kashe Usama, ya faɗa ya ce ai kisan maciji ne, in ma suna yi kirarin nasara, amma su tuna ina tuna musu ni al-Zawahiri ba su sare kan shi ba. Kaga shi kenan tana ƙasa tana dabu. Inda yake cewa ƙungiyoyi irin su Hezbollah da Al-Qaeda da irin su Hamas, ya ce kau da su daga doron ƙasa abu ne mai wahalar gaske. Ya ce yana da wahala, ya ce it's impracticable, abu ne da ba zai iya gwaduwa ba a gwada shi a tsari ya gwadu a kira shi ya kai ga gacin da ake so. Kuma idan ka riga ka duba, ai Benjamin Netanyahu ya yi wani ikirari a lokacin da ake wannan yaƙi da 'yan Falasɗin, ya kuma lashe takobin ko da yadda Amurka ko babu yadda Amurka ko da goyon bayan wata ƙasa daga yammacin duniya, babu abin da zai hana Isra'ila ci gaba da wannan yaƙi da take da 'yan Hamas, ba kuma za ta taka wa yaƙin burki ba sai ta ga babu ɗaya daga cikin ɗan Hamas wanda yake numfashi a doron ƙasa. Kuma harshen da mu yi amfani da shi, abin da Netanyahu yake nufi impliedly, abin da yake nufi abu guda ɗaya ne, Kamalu, wato yana nufin 'yan Falasɗina gaba ki ɗaya. Su 'yan Hamas daga cikin mai raba nan da fada, kaga suna da jan aiki. Kuma irin abubuwan da yake faruwa idan ka duba da duk irin farmakin da Isra'ila ta kai Hezbollah kwanakin ba, Hezbollah ta daina jefa rokoki a cikin Tel Aviv da sauran manyan birane na Isra'ila. Akwai lokacin da aka kai wani hari wanda aka nuno Netanyahu yana gudu yana tunanin shi ma missile ɗin ya kusa zuwa kan ƙeshi. Abubuwan da ya tadawa Israeli Defense Force, ita hukumar nan ta tsaro ta Isra'ila, suka ga abin nayi ne. Ga kuma matsalar da Iran ga da suke fuskanta da Iran, kwanan nan suka kai hare-hare. Kuma shi shugaban Iran Masoud yake cewa ba wai mun ce muna so mu nuna a duniya cewa Iran ta shiga cikin lamarin da yaƙi ba, ko tana cikin yaƙi, ko a shirye take ta rungumi tafiya yaƙi. Ya ce a amma duk wani hari, duk wani irin farmaki da Isra'ila ta kawo, shirye muke mu mai da mummunan farmaki fiye da wanda suka yi mana. Wanda aka yi na kwana-kwana na hayan shi, kuma na yi magana a kai nake cewa wannan ɗin ma da aka yi wa Iran ɗin sai ta mai da martani fiye da aka yi mata. Alkawarin su gaskiya ne. Iran ƙasa ce da ta tsoro akan concept da ideology, wata aƙida da manufa irin ta waɗanda suke juyin juya hali tun lokacin da Khomeini ya jagoranci juyin juya hali na shekara ta 1979.
Wani rahoto ma da yake fitowa yanzu yanzu yana nuna cewa sun haɓaka kasafin kuɗinsu na ɓangaren tsaro da kaso 200.
E, su Iran.
Su Iran.
Kuma to ai wato Kamalu, wato in ƙasa Allah ya mata arziki ta gode wa Allah.
Idan ka duba Iran fa yanzu yau a matsayinta, in man da ake takama ne, ajiyayyen mai da yake jibge a ƙarƙashin ƙasa, duk duniya ƙasashe guda biyar ne suka fi kowace ƙasa jibgaggen mai a aji, wanda nan da shekaru 100 idan babu man ba za su yi kukan shi ba. Kaga Canada tana ciki, America tana ciki, Saudi Arabia tana ciki, Rasha tana ciki, Iran tana ciki. Kuma duk ƙaryar kafa mata takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa da ake, politics ne na sanction, yaudara ce, gimmick ne, ba gaskiya ba ne. Saboda ita America tana da wata siga da mutane da yawa ba su gane ta ba. Idan ta ce tana gaba da kai, in dai kana da arziki, kar ka ɗauka gabar gaske ce. Duk dabarar da za ta yi ta taka bayan wanda yake ɗasawa da kai domin ta amfani arzikin ka, sai ta bi. In kai kai tsaye ba za ta yi ba, sai ta yi by proxy. Yau in tana gaba da Iran ba ga maciji, sai aka ce America tana ɗanyen ganye da misali wata ƙasa wadda take yankin Middle East ɗin. Ita kuma wannan ƙasar tana da alaƙa da fahimtar juna da Iran ɗin. To sai abu ta wannan gwadaban a gangaro har aka. Kuma wani abu ma da ya faru a shekarun 1980, Reagan yana kan karagar mulki, ana tsananin gaba. Kuma ka dubi yaƙi irin na aƙida wanda Reagan yakan kalli kansa a fadar White House ya ce shi ideological warrior ne. Yan jaridun fadar White House na press corps su kar ka kiran sunansa, irin su Tom DeFrank na News suke ke cewa Reagan is an ideological warrior, wai mutum ne wanda yake yaƙi irin na aƙida, in dai na manufa ne da aƙida sai ya yaƙe ka. Dalilin da yasa Rasha, rusasshen tarayyar Soviet da ita America ba sa ɗanyen ganye tun lokacin da suka sako ta gaba da irin tsarin yaƙarta tun sanda Gorbachev ɗin ya zama shine na ƙarshen linke tutar Rasha da irin ƙarfinta da ikonta a duniya. To kaga in ka duba a wannan lokacin ana tsananin gaba da Iran, amma aka saida wa Iran makami. American ta saida wa Iran makami. Iran Gate affair, Iran Contra scandal, wanda duk jaridun America su Washington Post, su New York Times da British Daily Mail ta Ingila da irin su Guardian da sauransu da duk wasu jaridun duniya sun bugo. Ribar da aka samu na sai da kuɗin makamai, 'yan tawayen Sandinista ake yaƙa waɗanda suke ra'ayin gurguzu a Nicaragua ƙarƙashin Daniel Ortega. To kaga in ka duba zaka ga cewa ashe in suna magana wai takunkumi takunkumi, in na kalle su nake ce ƙarya ne. Rasha sanda suka shiga yaƙi da Ukraine ba kafa mata takunkumi ba na karya tattalin arzikin ƙasa.
Amma ta ce bata taɓa samun arziki ma kamar
Putin da ya fito ce bai taɓa samun arziki Kamar na wannan lokacin kamar.
kamar na wannan abun ba.
To saboda haka idan aka duba yaƙin Middle East, recurring decimal abu ne wanda yake ci gaba kuma zai ci gaba, babu wani mai hasashe yau kai tsaye take yanki
da zai ce ga lokacin Waccan hukumar da take kare 'yancin Falasɗinawa, Isra'ila ta ce ta daina alaƙa kwata-kwatanta da jami'anta.
da zai ce maka ga lokacin da zai
Ta yi irin abin da ake cewa tsakaninta da su babu ga maciji, wanda hakan ya sa ita kanta Amurka da wasu daga cikin ƙasashe na duniya suka yi Allah wadare da wannan abin da ita Isra'ila ta yi. Misali kamar wannan abin me yake nunawa? Tunda hukuma ce da take kare 'yancin al'ummar Falasɗinu.
Ah, to ai in aka ce ga wata hukuma wadda take kare 'yancin 'yan Falasɗinu, to ya za a yi Benjamin Netanyahu ya ɗasa da ita? Saboda in dai magana kare haƙƙi ne, to sai an bijiro da wasu atrocities, wasu abubuwa na aikata ba daidai ba da zalunci da wasu abubuwa da suke da alaƙa da gallazawa, to dole sai an kawo su akan fefe an kalle su. Kuma duk wanda ya ce bangar ne shi wani jagora ne, katanga ce ta kare maka haƙƙinka, to ga wanda yake zaluntar naka a gurin shi, a wancan ɗin zai zama abokin dasawa shi. Ai da ya atfa abokan gaba ne, sai raba.
An yi hannun riga.
An yi hannun riga.
Ba shi mu dan matsa gaba kaɗan mu leƙa a yankin Rasha da Ukraine. Yau dai wannan turka-turkar ta Rasha da Ukraine ya kai kwanaki 977 kenan da ake fafatawa tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. Watakila ɗan abubuwan da suka fito a baya-bayan nan shine Amurka a jiya kenan ta amincewa Ukraine ta yi amfani da makaman da ta bata. Kasan da abin da ba a amince ba kenan. Ta amince mata ta yi amfani da makaman da Amurka ta ba Ukraine. Yanzu Amurka ta amince, an sahale mata. Yanzu duk wannan takunkumin na hana amfani da wa'ancan makaman yanzu an cire su. Sai Amurka ta ce abin da ya sa ta amince da yin wannan abin saboda an ga dakarun Koriya ta Arewa sun shiga cikin wannan yaƙin.
Da ake yi, kasan dama 'yan kwanakin nan ana magana cewa an ga dakarun Koriya ta Arewa a kan iyaka.
Eh, suna sintiri.
Yawwa, ana tunanin cewa za su iya shiga. To yanzu ita Amurka ta tabbatar da cewa an ga dakarun Koriya ta Arewa sun shiga cikin wannan yaƙi da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine. Don haka Amurka ta amince a yi amfani da waɗannan maka.
Ta ai abin da Amerika ta yi da abin da Biden ya ba da umarni kamar tamkar faɗan ƙarshe ne irin na India. An zo ƙarshe. Zaben Amurka ya karatu. Yau saura kwana nawa?
7.
Maganar da muke rana
Rana ita yau.
Eh, ana nan yanzu. Ka san dama yanzu an daɗe ana fara an kada ƙuri'a mata kai miliyan 25, amma ƙuri'u ne wanda ake aiko su daga Amerika mazauna
Kai tsaye na buɗe akwati kamar yadda muka saba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sati mai
Sai nan da sati mai zuwa. Duk da dai sun fara kada ƙuri'a. Amerika da suke in diaspora sun fara jefa ƙuri'u, amma kai tsaye ɗin nan da kwana 7 ne. To ai shi Biden faɗan ƙarshe yake saboda jam'iyyar Democrat ba ta da tabbas. Ƙalubalen da yake kansa akan Ukraine da Rasha ai kamar tamkar taki ne suke zuba a gonar Donald Trump.
Wata kafa mai zaman kanta, wani ƙididdiga da ta yi tana maganar akan cewa dakarun soji kawai na Ukraine a wannan yaƙi daga farawa kwanaki 970 Waɗanda suka mutu sun kai rabin miliyan.
wanda suka mutu.
Daidai lokacin da ana magana akan su kuma dakarun Rasha da suka mutu sun kai kusan 71,000 daga fara wannan rigima.
A to kaga idan ka riga ka duba ratio na casualties ɗin, gap ɗin yana da yawa. Sannan kuma in ka zo ka auna ƙididdigar dan ma yadda suke dabara, kafofin yada labarai na ƙasashen yammacin duniya su suke amfani da dama suna danna gaskiya.
Wannan cewa aka yi kafar yaɗa labarai mai zaman kanta.
Eh, kafar yaɗa labarai mai zaman kanta.
Haka aka ce.
Amma su ƙasashen yammacin duniya waɗanda suke aiki a Ukraine da guraren da suka yi iyaka na front lines ɗin, ai ba sa ba da gaskiyar rahoton abin da yake faruwa. Kuma idan ka tsaya ka duba za ka ga Ukraine ai ta ji jiki. Kuma ba don wai kuma har yanzu maganar da ake abin takaici, wai nan gaba ma ake sa ran wai yiwuwar ma in za a kalli shigar ita Ukraine a cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO. Ashe duk wannan ma abin da ake wasan yara ne, wasa sa farin girki ake cewa. In ka tsaya ka duba za ka ga cewa irin asarar da Ukraine ɗin ta yi daga lokacin da aka fara yaƙin zuwa yanzu ba karama ba ce ba. An lalata gurare da yawa na ibadarsu, an lalata gurare da yawa na economy ɗinsu. Maganar ma da ake, abu mafi ciwo ga su, tashar samar da makamashi na nukiliya ɗinsu tana hannun wa'ansu, tana hannun sojojin Rasha. Amma ƙasashe yammacin duniya sai su fito da propaganda stunt, tsari irin na yaɗa ƙarya da ba da labaran da ba na gaskiya ba, su ce wai ai shi Zelensky shi yake da nasara a cikin wannan tafiya.
Da shi ma magana akai ai nasara yake nunawa yanzu, shi haka yake samun nasara.
Ina nasarar ga Kwarai da gaske.
Amma misali kamar ba bashi yanzu da aka amince, misali da ita Amurka ta bashi dama ta sahale masa ya amfani da waɗannan makamai da take bashi, me wataƙila zai kasance a duniyar ma gaba ɗaya?
To tunda haka ne, ita Amerika ta kafa hujja da Koriya ta Arewa. Idan level na involvement na duk idan matsayin shanta iya wuya wanda ake ganin Koriya ɗin Kim Jong Un ta yi ko ba, ai yanzu kamar tunzura Kim Jong Un ɗin aka yi. Shi Kim Jong Un ɗin ne aka tunzura. In ma akwai wani abu na sako-sakon commitment na wani nuna abin da gaske ake, ko kuma a dabaru ne na diplomasiya domin a tsorata Amurka, to yanzu Kim Jong Un ɗin zai fito da gaskiya, domin baya ɓoye gaskiyarsa. Kuma duk abin da Koriya ta Arewa ta sa a gaba sai ta cimma burinta. Kaga kenan shi Biden bai taimaki Ukraine ɗin ba, saboda irin muggan makaman da Koriya ta Arewa ɗin take da shi.
Da ita kanta Rasha.
Da ita kanta Rasha ɗin.
In aka yi amfani da makamai masu ƙarfi, ita ma za ta iya amfani da irin wannan.
su ma za su Ƙwarai da gaske, maximum force za su yi amfani. Kaga kenan Biden ba taimakon Zelensky ba a wannan karan, saboda ya kamata America tafi kowa sanin cewa ko a ƙididdiga ta irin bincike da hukumomin leƙen asirin ƙasa da spies ɗinta da suke a duniya da suke gudanar da tsarin gano irin abubuwan nan na sirri, su gaya mata gaskiya, suna da report kala-kala na irin wannan abin da ke faruwa, classified information. Don haka idan aka tunzura wai shi Zelensky aka yi masa turin keke ɗan kuyo dama ko da ke a riga na daidai marta, idan ya sake ya yarda da irin umarnin da Biden ɗin ya ba da, to ka saurari nan da ba da wani lokaci bai fara amfani da makamin Da Amerika ɗin ta bashi ga irin makamin da Rasha za ta yi amfani da akan Ukraine ɗin. Rubuta ka jiya ɗari ɗinka ne na faɗa.
To ba shi kafin mai labaran Kano a yau ta shigo, mu tafi ƙasar Amurka ɗin. Yau ana maganar cewa saura kwanaki 7 kenan a gudanar da babban zaɓe yadda kowa zai san makomarsa. Yanzu haka kowanne daga cikin waɗannan ɗan takara guda biyu suna yaƙin neman zaɓe a mako na ƙarshe. Ita Kamala Harris da kuma shi Donald Trump, wanda alƙaluma yadda suke tafiya kusan suna kan ne jin ra'ayin al'umma da ake yi. Misali, na bibi wasu daga ciki, abin da yake bani mamaki shine yanda tafiya take. Akwai irin waɗanda za a gansu suna bi gari ɗin nan suna tambayar mutane, wa za ka zaɓa, wa za ka zaɓa, wane za ka zaɓa, ko kuma wane za ka zaɓa da sauransu. Irin yanda abun yake tafiya zai burge ka. Za ka ga wani mata da miji suna tafiya, sai wanda ya ce shi wane zai yi, ita kuma matar ta ce ita kuma wane za ta yi. Irin yadda suke tafiya su tsaro su ba irin namu ba.
Ai idan a nan ne kuna tafiya da matarka, sai 'yan jarida suka tare ka, ga zaɓe a Najeriya ya bujirowa, za ki zaɓa? Mijin ya fara faɗa, a ni dai ga wanda zan zaɓa. Ta ce ga wanda za ta zaɓa. In ba a kai zuciya nesa ba, daga ranar wa'adin auren ta yazo.
To Allah ya kyauta. To ba shi wataƙila tambayar da za mu fara yi, misali, ƙasar Amurka ana gudanar da zaɓe ne Talata ta farko a watan Nuwamba na shekarar da za a yi zaɓe bayan shekaru 4. Me yasa suka ɗauki wannan Talata ta farko a matsayin ranar da za a kaɗa ƙuri'a misali?
Ai wannan dama wani abu ne wanda suka riƙa suka sashi a Peace Amendment na Constitution ɗinsu, na gyara na kadami na biyar.
Talatar farko.
Eh, Talata.
Mun ce demokaradiyyar na hannun su baka, amma mu a ƙarshen mako muke. Ina ga jihar Plateau ce aka yi zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Laraba.
Kuma ka san Eh, ka san bisa ga al'ada ma bayan sun yi ɗin tun da su doka ce.
ranar Talata.
Abin da ya zama yana cikin tsarin mulki abu ne wanda yake a cikin constitution ɗinsu. Kuma ai kamar yadda tsarin mulki a Amerika ɗin ya nuna, in kuma suka yi zaɓen, kasan sai 20 ga watan Janairu za a rantsar da shugaba.
Sai 20 ga watan.
Biden zai ci gaba da zama shugaba, amma mai barin gado tun daga ranar da aka yi zaɓen aka yi faɗi sakamako, ba zai ba da kambun mika mulki da zaman kasancewar shugabancinsa na Amerika ya zo ƙarshe sai ranar 20 ga watan Janairu.
Kamar da yadda ake mu ma a nan kenan, a yi zaɓen a watan Fabrairu, ba za a ba da ragama ba sai ranar 29 ga watan Mayu.
Eh, kuma babban abin sha'awar duk ba ne kurun ba ne ba. Yanzu idan ka duba kamar a rahotannin da ka bibiya, za ka ga dama akwai irin waɗanda suke ƙuri'ar neman ra'ayi da ake kira pollsters. In ka duba akwai irin su CBS, akwai irin su CNN, akwai ABC, NBC, Gallup, Washington Post, Boston Globe, New York Times, Los Angeles Times da sauran jaridu na Amurka. Kuma batun maganar wai suna kan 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 ɗin nan ba a nan gizo ke saka ba. In ma yau Kamala Harris ita ce take da popularity, take da popular votes, tafi farin jini a wajen masu jefa ƙuri'a across the United States. A ce misali jihohin America 50. Kamala tana da commanding lead misali akan Donald Trump ɗin. Ta ɗan sha gaban shi, a ɗauka haka ne, ba wai haka ɗin ba ne ba. Dan kada wani mai sauraro ya koma ya ce ai bashi yanzu ya ce kaza. Muna yin gwari-gwarin ne dan yanzu wani ya iya bugo mana ma waya ce mana kamar yadda ka ce ita Kamala Harris ta sha gaban dowa, ba haka ba ya ce ba. A kada ka ɗauka cewa automatic ticket ne na wai akwai Ai
zama shugabancin ƙasa. Wataƙila a ɗauko misalin abin da ya faru lokacin Hillary Clinton da shi Donald Trump lokacin
Hillary, da Donald haka aka yi. Ai kaga across 50 states na America Ta fi yawan ƙuri'u.
yawan ƙuri'u ta fi shi. Amma kuma da aka
Amma da aka zo ƙuri'un tukururan waɗannan gungun Yahudawan da su suke da control na political establishment na America, na tafiyar katafilar da take juya siyasar Amurka, king makers ne, masu naɗa sarki ne, amma sarki irin na shugabanni. Ai kaga da aka zo shi ya samu 1/3 na ƙuri'un Electoral College guda 538 ɗin. Yanzu inda Kamala Harris za ta ga goyon bayan da take samu ta tuntuɓi Hillary Rodham Clinton ta ce yau ne kuma gani ni ce zakara, ta za ta yi bari murna ke Yar uwa, wai dan kare yake taka zaki ba kare ba.
Akwai sauran tafiya.
Akwai sauran rina aka ba.
To ba shiga ta mai takarar nan ta shigo.
A Jamus ce wannan.
Ta mai takarar kenan, ita ma ga ta nan ta shigo. Bari mu je gare ta ta karanto mana labaran Kano a yau. Masu sauraro, daga nan mita 93.1 akan zangon FM kuke ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin namu tattauna tare da Bashi an Bashi. Za mu je ga Jamila ta karanto mana labaran Kano a yau. Insha Allah idan muka dawo za mu dora da Bashi an Bashi, sannan za mu buɗe layukanmu na waya kamar yadda aka saba domin ji daga gare ku.